إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ci gaba da karatun littafin mu Nurul Ikhlas, karatun mu na gida. Yau muna 22 daidai, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1447. A cikin wannan littafi, wannan shine karatu na 16 a yau. Idan ban manta ba, a tunanina inda nissa alama, za mu tashi gaba ta biyar a cikin mi al-matsalabur rabi' ko mai magana akan anwa'ur riya wa daqa'iqihi. To, na biyar, mala ya ce riya'un min jihatil libasi aw zayyi. Wannan gaba ta biyar riya ce ta ɓangaren mi tufafi ko kuma ta ɓangaren mi ado, yin ado ko rashin yin ado. Kaga tana da alaƙa da mi tufafi. Nan ma ana yin riya, wallahi malam, nan ma ana yin riya. Bari ka gani. Ai wallahi zaka ga wani ya ɗage wando, akwai riya a ciki, baka sani ba. Eh, baka sani ba malam. Ai ita bala'i ce, lungu lungu take wallahi, illa man rahimallah, sai wanda Allah ya tsari kawai. Baharul la sahila lahu, kar ku mance, don ku ga girmanta saboda ka ɗauki mataki. Malam ya ce kaman yalbasu thiyaban murqi'atun, kamar wanda sa tufafi irin mai kauri mai ciko, kamar ya ɗauka algarara, kamar buhu gwado ya ɗinka.
Nan lilbas au menene ma?
Libas fa aka ce malam.
Eh?
Libas, al-libasu tufafi. Eh.
Libas.
Eh.
Lilbas.
Eh.
Libas au lilbas.
Me libas malam? Al-libas fa aka ce malam. Wannan lamun na farko na fi'ilin ne, ɗaya kuma na ɗan uwan alif ne, alif da lamun sai aka haɗa su gaba ɗaya aka ce al-libasu.
To.
Ka gane?
Na'am. Au menene?
Al-libasu au azzai, ado.
Na'am.
Eh, ado ko mai kyau ne ko mara kyau, ko ko ta ɓangaren mi tufafi, shine ta ɓangaren al-libasu, ta ɓangaren tufafi, ado ko rashin ado. Kaman yalbasu thiyaban murqi'atun, wanda sa tufafi masu irin kauri, ko musamman akwai mai ɗinka irin jika gishiri ta da, ka san tufafi te. Ni wallahi har makaranta, har primary school an taɓa ɗinka min irin wannan. To kamar gwado ko ya ɗinka kaya irin wanda ga sunan na zuhudu, masu ciko, masu kauri, wanda da za ka je yanzu kasuwa wajen sayan hijabi, yadin hijabi, akwai wasu yadudduka na hijabi sun fi ciko, amma dai ba su da kyau, mata ba sa son su, ba sa son su, ga nauyi ga ciko. Tabbas duk abin da ake buƙata suna da, amma ba ruwan kowa da su. To saboda rena kaza a yi ko, to wani zai sa su ma ɗin. To shi meye manufa na sa su? Daga kauri ne, murqi'atun, masu kauri, masu ciko.
Liyaqulun nasu, ko liyaqulan nasu kai, don mutane su ce innahu zahidun, kai wannan akwai zuhudu fi duniya, a nan duniya yana da zuhudu, yana da gudun duniya. Allah sarki, wani mai gudun duniya ya je ya so gwado ya ɗinka ma ya sa, ba ruwa ne da ado, ba ruwa ne da kawa, wannan akwai gudun duniya. In baka san me ake ce mariya ba, ka karanta wannan littafin malam. Duk inda ka ɓoye wallahi sai mai littafin nan ya zaro ka, ka fito fili a ganka ƙarara. Wanda ya taso da wannan littafin ya gane shi, zama cikin mutane zai bashi wuya wallahi, zai ta ganin su ga sunan duk inda suka motsa sai ya ga ba su yi da Allah. Malam, kai dai bari dai. Ko au man yalbasu libasan, ko wanda sa tufafi mu'inan, ko kuma mu'ayyanan. Ban gane wannan.
Mu'ayyanan.
Mu'ayyanan ne? To shikenan. Ya sa wasu tufafi ayyanannu, yartadihi, wato ya sa shi ya keɓantu da shi, abin da ka sa a jikinka ka lizimce shi kullum kullum, shine yartadihi. Ya sa wani ainihin tufafin da shi aka san shi da shi kullum tare da shi kullum, tufa guda ne, misali yan jallabiya ya wanke kullum ita ce, ba canji ko?
Da an ganta an san shi. Me nan nace da an ganta.
Yawwa, wa yalbasuhu ta'ifatun minan nas, wasu ta'ifa na mutane suna sa su, ya'udduhumun nasu ulama, mutane na lissafa su a matsayin mai malamai. Fayalbasu hadha libas, sai ya sa wannan tufafin, li yuqalu alim, da a ce malam ne. Akwai shedanun sufaye, ƴaƴan ƴan Tijjaniya jahilai da ba a koya musu addini ba, bai san zai yi hito a matsayin mai ilimi ba, sai da irin wannan kayan masu maraɗa maraɗa ya sha bamban da ku kawai, kullum yana tare da su don ku gane shi na musamman ne, shi na daban ne, malam ne. Eh, ko akwai kayan malamai na musamman da su aka san su da sawa, sai ya lizamce su don a ce malam. Kai in ba wahala ba, don Allah ka ɗora wa kanka wata wahala.
Da yawa suke sa
Eh, wallahi sai ga mutum kawai ƴaƴan shi wannan nan, mutum ya je ya ɗauko kaya masu nauyi ya ta wahala da su. Mashin ma in zai hau sai dai a goya shi, shi na musamman ne. A ga shi na tuƙin mashin, ba malam ba kenan, sai dai a goya shi kullum. Akarmakallahu, da ka ce akarmakallahu zai yi haba-haba da kai. Ya Sheikh, ko ka ji wannan abu, wallahi tallahi yana yawo a cikin al'umma annabi. Ni ban san wani riba zaka samu ga irin wannan ba. Kai ƙoƙari Allah ya san ka malam, ya ishe ka in Allah ya san ka ko wallahi. Eh, wai yana nan wannan da aka ce wa jika annabi ya taɓa zuwa na anguwa maulidi ko wai jika wani shedani ba gidaje wai zo ya shiga cikin mutane ce wai shi jikan annabi ne, har ya dingi sa kaya daban da na don ku yarda. Eh, ya rataye tasbih ya ciko ta ga hannu nai.
Shi ba goya shi ake yawa shi sai haka.
Eh.
Amma shi ne kullun zaki.
Shi kawai shi kenan gashi nan don ku ce malam ba na wai na je to ya haukatar da yaron mutane kawai. Gaskiya mugun azzalimi, ko kuma uwaye yaro suka ƙyale shi.
To yaro shi kake ne.
Okay, da ke sha ko ai gara ya sha da kyar. To amma ni ban san inda yake ba, yana yawa ta haddin lalai wani bi ina gani ne. Akwai lokacin da dan nemi mu dingi gaisa da shi, wallahi na yi sha toka. Dan ni ba za ka zo ka nuna kahi ne ba kuma ka ce mu dingi gaisa da kai, wallahi ƙarya ne. Sai dai ka zo da ni da kai ɗaya ne, Wallahi sannan a yi zaman lahiya. Kamar tun sama da shekara 15 kusan 20, Sheikh Tahir Salih Al-Grafi yake cewa duk wanda bai yarda da kai da shi ɗai ba ne, wallahi ba ruwanka da shi, wai ya ce ya hika. Wannan renin wayo ne. Yaushe za ka sa su kaya daban da ni, kai ka hi ni, wo shi kenan ka nemi muhimmi malam mu ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Yasa kar ka yadda kana tsoron rasa wani abu wallahi a cikin tahiyarka, kar ka yadda da wannan, ko kana kwaɗayin samun wani abu, duk kar ka yadda. Ka tafi ka bar Allah da kanka kawai. Wallahi malam, in ya kawo ya kawo, in bai kawo ba ka yi haƙuri kawai. Dole ne abinda a dole ne ka shiga aljanna wallahi. In ko wannan ya ki samuwa, to an gama da kai, ka zo duniya banza, ka koma banza. To mun ji mun ga irin wannan riya ko ku sa musu za ku gansu. Maganar banza, musamman ilimi ana ƙarye shi, ai shi ba ƙarye shi, duk bala'in za ka sai ka fito ƙarar an gani. Wallahi sai ka bayyana an ganka. Ɗaukaka kuma ta Allah ce, duk baka gane ɗaukaka ta Allah ba ce, kana ka shiga wahala. Na shida, arriya bil qawl. To kuma akwai riya ta yanzu waje ta tufafi, to ga ta magana. Malam, wa huwa ala al ghalib riya'un, riya'u kai ahlud din bil wa'd wat tadhkir. Ita wannan galibinta riyan magana ko galibinta riya ce ta mi masu addini, masu wa'azi, masu tunatarwa. To kuna ji, wannan riyar galibinta wallahi ga masu addini take, malamai, ustazai, masu wa'azi. Wani ya zo dan asakin shi in zai nasiha sai ya kokahe, ku yadda dai ko da shi da Allah bai tare da Allah ko kaɗan. Amma dai bari mu je wa hifdhul akhbar, har ya hada cikin wasu labarai, har da zai hada cike na ƙarya ma, wal athar, da wasu asarora. Me yasa yayi wannan hadda? La ajalil muhawara wal mujadala, don yayi mi muhawara da mutane, don yayi mujadala da mutane, wal munazara, da muqabala, wa idharu ghazaratul ilm, da kuma bayyanar da mi yawan ilimi. An ɗauko magana, ya kawo athar, ya kawo khabar, ya kawo hadisi, ya kawo duk wannan, ya hada cike su ne saboda mi a cewa da akwai yawan ilimi. Iya magana da za a yi maka kenan an gama. An faɗi wannan magana ko, to da an faɗe ta shikenan an gama, ta ƙare iya nan. Yanzu ka son ka an baka. Kun gani?
Gaskiya shi wannan sai kawo su. Bawan Allah.
To shikenan, ai kun gane abin da ake nufi. Arriya, shi yasa ire-iren su ko za a yi tahiya, a yi tahiya, a shahi su a ban ƙasa, ba mai sauraron su, sai ka ji ba su da amfani a musulunci. Duk yawan ilimin mutum wallahi in ya zama haka, shi ke so ya bayyana kai ne, kai ta faɗi, na yi mawa da nasiha, na gyara mai kaza a midiya, malam.
Shi ya san.
Eh, shi ya san mu ko mu suwaye.
Bawan Allah.
Ikon Allah, Allah ya shirya, Allah ya shirya. Wallahi ire-iren waɗannan Allah bai ɗaga su, masu irin wannan ɗabi'a. To kun ji wannan ta malamai ce da ustazai. Wallahi malam, mai da hankali. Eh. Na bakwai, ar-riya'u bil amal. To shi kuma ga na aiki. Mun ji na tufafi, ga na magana, ga na aiki. Kamra'atul musalli, kamar riya ta mai sallah, bi tulis sala, da tsawaita sallah, war ruku', da tsawaita ruku'i. Wasu musamman iya ga mutane ya kafe a cikin ruku'i kawai. Kai, ni na sallah wurin wani malami, wallahi in ya kawo gushin wani mutum da ka shi ba ruwa da sunna. Shi kuma wannan ne babban malami ne a cikin izala. Malam yana sallah, ni wannan ina mai zaton shi yana da ƙoƙari ne kawai, ya yi mu ƙoƙari ba, muna da rauni.
Ni ban yi mai zaton riya ba gaskiya, amma kam duk wanda ke sallah yana jin haushi ne. In ya kafa goshinka sai hannuwanka da su yi ciwo na farko kenan, kana ta murtsuke murtsuke har sallar ta baka haushi, kuma haɗari ne ka jagoranci mutane har su fara jin haushin sallar, to kai ka jawo wannan sharri. Eh.
Malam, ba masa nasiha ba.
Eh, dubo to wani da muke tare da shi, wanda muke tare da shi ya ce haka kawai yana faɗa, ka zo ka aza muna goshi a ƙasa kamar mu. Wallahi malam, wannan in za ka yi irin wannan ga lokacin salloli ba iyaka malam, ka je ka kai kaɗai mana, ko ba wanda ya hana ka, inda don Allah kake yi, ka je ka kai kaɗai. Kuma ku sani, mutumin da ke limanci yana kira'a, yadda mutane suke jin gajiya shi bai jin ta haka nan. Don haka sai ka kula da mutane, kullun kana kula da mutane, yadda kake ji ba haka suke ji ba. Mun gane? Kada dai ka bari kana limanci mutane na jin haushinka, to zai zama haramun gare ka wallahi. Kuma duk nusus haka suka nuna. Kuma kada ka yi sallah irin tabi ta yan gargajiya, ba a cika rukuni ko kuma dole tsaka tsakiya. Shi addinin musulunci wasa ne, haka Allah ya aje Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mun gane ko? Ta aiki kawai wani ya ta tasbihi. Wa izharul khushu', ya ko bayyana da ce shi yana da khushu', akwai kariyar zuciya, ya nuna muku ya zuciya shi ta kare ga Allah. Wal mura ko wal mura'atu fi sawm wal hajj was sadaqa, da mai riya wajen mi azumi, kamar makaranta baya, ya bari baki ne ya bushe. Na taɓa ziyartar wani gida ne, wani ɗalibi haka ya taso da irin kusan la'asar haka daga ɗan bacci bacci haka, ya laƙwanƙwaye na yi bacci, na tashi malam, wallahi saboda na yi wani azumin da ban shirya mishi ba. In dai sani to komai zai yi mai. Eh wallahi malam, shedan ne fa da rashin sanin Allah. Kai wallahi ko baka faɗa ba, amma a zuciyarka kana so a sani, ƙaunar riya kenan. Ai malam, fitanka zai yi wuya. Allah ɗaya ke ihidda kai in ka matsa mai da roƙo kullun, a sujada ne, a ƙiyamun laili, kai ta roƙon Allah, Allahumma rzuqna al-ikhlas fil qawl wal amal wal i'tiqad fi durusi wa fi kaza, duk abin da kake ka roƙi Allah, wallahi tallahi shi ɗaya an mafita, ba wata hanya banda wannan. In baka sani ba, sai in baka san me ake ce mariya ba, baka gane ba tuku. Eh, to Allah tsare mu. Eh, wannan littafi za mu ta maimaita shi. Eh, sura gaba ɗaya za mu ta maimaita shi. In muka aje shi, muka aje shi can, imani ya rauni, za mu ɗauko shi mu sake maimaita shi, ko sai ya zama jiki. Wanda wannan ba shi ne karatu na biyu ba, to za mu ɗan bashi iska watanni, ko mun gama shi, sannan kuma mu sake da shi, mu je mu tajdidin imani kawai. Wallahi malam, in ba haka ba kakkai aikin banza, ka shiga kabari ka kanka ashe duk abin da kai haba'an mansura, ba ka iya kan wahala ke. To na bakwai, na takwas, arriya bil ashabi waz-za'irin. Kaji wani bala'i, riya da mi abokanai da masu ziyarta. Wallahi tallahi, akwai wani malami a garin nan wanda yana ta faɗa da wani ko sarki ne ko mai kuɗi ne, ya ce yanda ake zuwa gida ne ana taruwa, ni ma in ka zo gidana ana taruwa. Wani fa zai mai da karatun da yake karantarwa shi a cikin gida ne don irin wannan, kowa sai ya zo. Wallahi tallahi malam, duk duniya ko ba inda ya kai masallaci, ba inda Allah ya fi so kawo masallaci. Ku nemi taimakon Allah, ku yi komi naku a masallatai, wallahi malam. To bari mu ji dai. Kallazi yatakallaf an yastazir aliman, kamar wanda yake so bi ya ziyarci malami kawai, zai kai malami ziyara Ba don Allah ba, ba don yana malami ba, ba don yana son shi ba, ba don ya jin daɗi ba, a dai ga wani na ziyartar malamai. Kaji shi kuma tashi riyar wai ikon Allah. Wai li yuqal inna fulanan qad zara fulana, to a ce wani ya ziyarci malam wani. Wa da'awatun, ni na san akwai wasu waɗanda da sunan ɗalibci, amma su suke kawai a ce dai suna tare da malam wani kawai. Ina bala'i da ya kai maka wannan malam? Da kana zuwa don ka samu ilimi, kila da Allah ya baka. Da kana zuwa don Allah, kila da Allah maka wani abu. Amma don a ce eh kai ma ɗalibin malam wani ne, babu wani sharaf anan, hauka ce kawai.
Kan mutum ya tashi daga nan ya je ziyartar Bauchi.
So ai shi so daban kuma. So kaga wani mutum Allah ya sa ma so ne, sai ka ce ka ji kana so dai ka haɗu da shi ka ziyarce shi, wannan daban.
Amma shi malam ai ba dan Allah ba.
A'a, ai tsakanin so musulmi da musulmi akwai soyayya. In Allah ta taimake kana son mai son Allah da annabi, me yasa? Sai dai abin za a duba, me yasa kake so ne? Sai an duba wannan. In kaga don addini, tsayuwar shi akan addini da yada addini, sai ka ji haka, da wannan lada ne kuma.
Akwai wani garin ya ji har gobe
To ka gani, to akwai irin wannan guda nawa aka yi wannan a tarihin musulunci? Akwai ire-iren wannan da yawa ko? Eh, akwai wallahi. To Paris, sai na Umar ya aika aka yi yaƙin kaza, ya mama kaza, shi bai ma taɓa zuwa ba, daga can gida Madina yake ana wannan. Ai wata daga cikin sarakunan ta ce, "Oh, ina ma wannan mutum a ce in tafi da ƙafafuwa na in ganai da ido kawai, mutumin da yana can bai ma zo da kai ne ba, amma duk ya kakkarya mu." Suna sai da na Umar. Kaga wannan girmamawa ne, dole kaga kwarjini ne, in ba Allah ba wanda ko zai yi haka. Eh, Allah ya malam, malam, in Allah ta shi riƙa ma sai dai ka sha mamaki. To kun gani?
Ya gan shi sannan ya sake kallon kai shi.
To ka gani, malam ya ce wa da'watun nas li ziyaratihi kay yuqal inna ahla ad-din yataraddaduna alaihi. Akwai wanda shi kuma zai da gayyata mutane su zo gida ne don a ce kai wani masu addini suna ziyartar shi, musamman ɗan siyasa. Ɗan siyasa zai muku wannan renin wayon. Eh, in ya ga kila akwai wanda yake su gani, ya samu malamai ya musu alheri yawa don su zo, ya gayyace su lokaci ku za a musu abinci, sai ya gayyaci wasu don a zo a ga, a kai wani fa manyan malamai suna har malam wani na zuwa waje ne. Ba ruwan Allah da sa hannu ga irin waɗannan abubuwa ko. Yawwa. Wato akwai wani kiraye-kiraye da ra'isi ya fara kwanan nan, har na gano abin da ban gano ba. Kuma wallah kun ga waɗannan abubuwa, wallahi tallahi gaskiya ne, amma suna da wahalan gaske, ba kowa zai iya yin su ba wallahi, illa man rahimallah, sai wanda yake da zunzurutun ikhlas. Mi malami ya shiga siyasa a dama da shi, ba wai ya zama ɗan fati ba ake nufi, ya yi kira, ya yi tsaye, ya sa baki, wa ya kamata a zaɓa, wa ya kamata bai kamata a zaɓe shi ba. Ya ce aikin ma malamai ne. Ka san mun saba a ƙasar nan ana cewa mi malamai su cire bakin su a harkar siyasa, kai kana malami me haɗa ka da harkar siyasa? Wannan mugun bala'i ai shi ya hana mu ci gaba. Siyasa malam, ka san me ake ce ma siyasa? Jagoranci fa, ko jinin mutane, rayuwar mutane, arzikin mutane, mutuncin mutane, duk a jingina ma, kuma a ce malamai su cire bakin su nan. To ina za su malamai su bar mu da wa? Ya ce ai abin da ya kamata a ce jahilai ku cire bakin ku a harkar siyasa, kuma shine gaskiya. Kaga wannan abu na da wuya, don malami ba zai iya haka ba. Na rantse da Allah sai ya cire abubuwa masu wuyar cira. Na farko tsoro, tsoron nan da yawa. Na farko tsoron suka, ko kada a ce hadda kai malam ka sa bakinka a siyasa, ba duk shi muka tsoro ba wallahi malam, tsoron suka.
To wannan shi ke hana malamai sai su yi shiru. Kaga har ayi zalunci su yi shiru. Yanzu wannan daidai ne? Wallahi tallahi ba daidai ba.
Malamai da suka shiga suna zazzage su ake.
To a ka shiga wani party kam, wato abin sai ka kula da shi da kyau.
Sun shiga
Amma in ka shiga wani party kace sai shi, to kai kan ka san mutumin banza kake. Idan kuma ka shiga siyasar don ka nemi duniya da aikin lahira, nan ma ka hallaka. Ai dole sai ka kiyaye. In ka shiga da ido buɗe, kai Hizbullah kawai, ka tsaya tsayin daka kaf, kowane fati ka duba, a zaƙulo can ka ce a zaɓi wani na fati kaza, ce a zaɓi wani wancan shi da iya abin da Allah sanar da kai. Don yanzu kaga mun kai ba wai adalai muke nema ba, a ba dan sauƙin zalunci kuma yana iya ke cewa wanda mun komi ya barkace. To wallahi malamai kamata su tashi tsaye su hita batun jahilai. In kana gudun jahili ya maka hukunci, ya za ka yi addini? Ko a ai akwai hadisi da muka sha karanta mun kasa ankarewa akan wannan matsala da zai ke haska muna, ko ba haka ba? Ce za a kai lokacin da mutanen banza za su dingi suna magana akan al'amarin mulki, su suke magana akan al'amarin mulki. To ai mun kai yanzu shikenan, daga karuwa sai dan daudu sai dan iska sai dan turowe, su ne kawai wai su aka san da siyasa. Malamai sun cire baki, kuma wallahi ba gaskiya bane. A'a, malamai ne su ji tsoron Allah, kas su zama yan fati. A'a, su fatin Allah ina adda na ƙwarai su haska shi, su guji tsoron su, kas su damu da tsoron suka, kas su ji tsoron su rasa wani abu, kas su ji tsoron wanda ke ba su ya daina ba su, ba ruwansu. Kun gane? Kun ga akwai wuya ko akwai wuya? Wallahi sai malamin Allah. Eh, duk wannan ba ruwanka da shi. Lalle za mu yi hankuri zaluncin shugaba, amma ya ce ba inda aka ce mu kuma yi shiru ya sake zarcewa. Kuma yayi wata magana ya ce duk mutumin da yake da mata kafira ku zaɓe shi. Ya ce don wallahi ko Fir'auna sai da matar shi ta juya shi, duk bala'i ne. Ko ba haka ne? Wannan gaskiya ne. Kai har mai ubangida kar ku zaɓai, don ubangida zai juya shi, ko musulmi ne, in dai tsaya da ubangidan da zai juya shi, to kar ku zaɓai. Wallahi duk wannan duk gaskiya ne. Eh, to mu dai gashi daidai mutum ya sa ido kawai.
Ubangidan shi ya mutu, eh mana. A ba shi ne ubangidan shi kuma ya mutu.
Shi ne uban gida.
Shi ne ubangidan kai.
Yanzu in dai mutum zai hau za ku zaɓe shi, kuna ganin na ƙwarai ne, kuma akwai wasu na nan ƙasa za su juya shi, to su kuka zaɓa ba shi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ka ji haɗari. To gaskiya wallahi ku tashi tsaye, mu saki wannan, mu yaɗa wannan, mu riƙa mai wannan abu da tattalo. Wallahi tallahi mu taimaka mai, mu riƙa mai, mu yaɗa tsakani da Allah, gaskiya ne. Ni akwai wasu malamai a garin nan wanda na tuttura musu a WhatsApp nasu wannan huɗuba da Sheikh Ra'isi su an kari.
Ya yi hadda turanci ma.
Ya yi da turanci ya fara, ya yi da Hausa.
Ana ganin da Hausa ya fara don tambaya aka yi masa.
Eh, a'a, ai huɗuban nake nufi.
Okay.
Eh.
Ai kafin huɗu ba ka san sai aka masa tambaya.
Ka san kafin huɗuba shi sai ya zauna ya karɓi tambayoyi, bayan huɗuba kuma ya zauna sace karɓar tambayoyi. Haka yake yi.
Bayan an yi sallah.
Bayan an yi sallah kuma da na wani bi har bayan la'asar. Haka yake. Wallahi ni wannan abun ya burge ni. Naga ya ce wallahi in muka tafi haka har abada ba za a yi gyara. To wai me an ma'anar wai malamai su cire bakin su? Wai ni ma yanzu sai na ga a gaskiya ne, ni ba ban ma gane ba. Ni ma su cire bakin su gami ina za su sato? Don Allah ka kan jagorancin mu.
Shirin fim ma na
Gaskiya ni ba na ganin malamai su ce bakin su a cikin
Abinda a'a, abin da ya zama biyu malam, akwai masu shiga fati sai nasu dole. Kaga wannan ba da su ake ba.
Su nan ba da su ake.
Yawwa.
Ni na san abin da yake.
Yawwa, to sai ka shiga tsakiya. Eh.
Wanda suke kenan. Da Dr. Idris da musamman ba sai ce a zaɓe kan zo su gane kai mutum.
Yawwa, wallahi Albani haka yana da wannan, Dr. Idris shi ma da wannan zuciyar.
Haka suke.
Eh.
Na fahimci.
Ya ce da mu muce a zaɓe ku, kuma yanzu muka gano kai.
Kaga yanzu irin Dr. Idris, kai ka isa ka ce wai kwaɗayi bane, wallahi ƙarya ne.
Haka
Amma mu yanzu irin wanda ba mu da ko kwabo da mu yi magana, wallahi cewa za a yi.
Ce ba zai fito ba, ba zai maganka ba.
To.
Kwata kwata.
Akwai wani karatun shi da na ji.
Abin da yake so Allah ya bashi.
Kuma irin haka.
Wallahi malam.
Shi yasa a ce in malamai sun yi magana, a ce al'umma su ji magana su, kuma su ma za su ga girman malaman dole ne su je su ƙasƙantar da malaman.
Saboda Allah.
Amma
Malami dai ya ji tsoron Allah, Allah zai nufata da wannan kawai.
Gashi yanzu wannan da muka ce sai shi ya ba shi kujeran, tun yanzu bari faɗa muku. Gadon mu je wani ya ce wai matan shi ta yi ragon suna, in ka san wannan ne tafi kasuwa je ka yi.
Kawai.
Gadon mu je ka ce wai ta a duk wannan ba ruwan hanyar mu na guri kaza.
Wannan hu Albani ya riƙe da wannan kira kira duk aka man duk aka ɗauka Dr. Idris, kuma shi Dr. Idris ma hitowa ya aka yi da shi. Amma haka ba fati yayi ba, shi mutum yake kallo.
Ai mutum yake
Ko ya jagorance ka yana ganin alheri, in ka bauɗe kuma Matsala guda kana bisa mumbarin kuma ya ta faɗa da kai, to shi dai a kuskure ne.
Ya zame.
Amma wallahi malam, kar mu yi shiru ga mutanen banza. Duk abin da za a ce a ce.
Amma Albani kan ai ya ce motar taki, tirelan taki aka kama. Ya ce bai so.
Shi ba manomi, shi ba manomi ne.
To me zai da taki?
Shi ɗan kasuwa ne.
Shi ne yake ce na ce uku.
Ya ce wai to ya raba wa mutane, ya ce shi ba ɗan agaji ba ne, dole ɗan agaji su raba.
Me ya ce yanzu ga
Dr. Idris shi ma kaga an taɓa bashi miliyan nawa?
Wai aka samu cikin
Ina ruwan?
Yanzu ma ka ce mai. Yanzu ya buɗe ya gaba da shi. Subhanallah.
Yanzu kun san wannan mutum da ake zargi na Zaria, malamin nan, wato ku bari ku ji, akwai haɗari. Wato akwai wata magana da Sheikh Sa'idu Aliyu Mai Kwano yake yi, wallahi gaskiya ce. Ku duba cewa labari da ɗimi-ɗiminsa wallahi haɗari ne. Wai ga labari ɗimi-ɗiminsa, kafin ka gane komi ka saki magana. Wannan bawan Allah Musa Yusuf Asadus Sunna, Allah ya gyara mai, yana da wannan ɗabi'a, sai ya zama kullum cikin kuskure. Yanzu lokacin da wannan bawan Allah na Zaria, sufin na Zaria da aka kama shi, ina ganin har yanzu yana hannu. Kaga sai ɗana ya yaɗa cewa miliyan 2 ne aka tura mai. Asadus Sunna ya fito ya kafa kyamara ya wanke shi, ya yi maganganu, ya faɗi abin da bai gama fita fili ba. To wallahi yanzu da wannan ɗan jaridan nan Fuad Umar ne yake waye ne, ko Mustapha Fuad, a'a.
Na wannan mai abin da
Mai ɗan jaridan nan Kibla FM, ko? To ya fito da abubuwan da yawa inda ya samu labarai, kuɗin wajen biliyan 8 ne. Don miliyan 2 za a ɗauke shi daga Zaria a je da shi can? Biliyan 8.
Irin kuɗin da malamai ya same wanda
To ka gani?
Amma a bibiya baka shi
To ka gani? To duk irin waɗannan 'yan garaje ko? Duk irin waɗannan 'yan garaje. To ka gani? To ko ba haka ba ne, mu ba wannan ba cewa muke yi yayi ba ko bai yi ba. Abinda nake magana shine malaman da ke azarbaɓi su wanke wani ko su cuci wani, su kame bakinsu sai abu ya gama bayyana ya fito fili. Wai dole ma sai ka yi magana kai duk abin da ya faru.
Wani kana son magana ka yi bincike.
To in ka son magana baka bincike, Allah ba cewa fa tabayyanu ba.
Allah ya garba shi da kanshi yake shiga ya je kafin ya zo ya magana.
To. To.
Sai ya binciko.
Ka tabbatar da abu mana. Amma in ba haka ba sai ka zama zuzutu makareci haka kai in ka faɗi gaskiya ba za a karɓa ba wallahi. Yanzu sai ka kai mutane ga ka Ahlus sunna, kana ƙoƙari a cikin sunna. Yanzu in ka kai kana faɗin sunna ba a yadda, ka cuce mu ai, ko? So muke ka faɗi sunna a yadda ai mu, Allah ya sani. To amma in kana irin wannan azarbaɓi ka saki magana yanda ka so, bata tabbata ba, bata fito fili ba, daga nesa kawai daga labarai ka zo ka yada. Waye gaya maka ana saurin yada labarai?
Asali akwai abin da gwamnati adda haƙƙi ta faɗe shi, ba wani civilian ba. Amma duk mun cakuɗe, wai mu kawai kullum wai a ji daga gare ka, kai komai sai ka sa baki. Wallahi wannan fitina ce, wannan musiba ta same ka in ka zama haka. Allah ya tsare mu. Allah ta'ala ya amfani da mu abin da muka ji. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi ajma'in. Assalamu alaikum.
Malam, na je gaskiya, na ji wani jahili yana magana akan wannan
Wannan gun.
Shi wannan shi wai Tinubu bokayen shi yana gadara da bokaye, bokayen shi sun cika da